Bismillahirrahmanirrahim. Ba na son abun nan ya ɗauki lokaci, saboda haka ka hanzarta raba musu kwana kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, kwana biyu biyu ko ɗaya ɗaya. Tunda Ummi ta soma maganar raba kwana, numfashin Dini ya nemi ɗaukewa cak. Ko motsi bai yi ba har Ummi ta dasa aya. Idanun shi a lumshe suke, zuciyarsa ke mishi raɗaɗi da suya tare da takaicin maganar Ummi. Don haka muryarsa ɗan zafafe ya ce, "Kina nufin ɗakinta zan dinga zuwa?" Ita ma Ummi a zafafe ta ce, "Ƙwarai kuwa, ko ba za ka iya ba ne?" Ganin yadda Ummi ta yi ne ya sa shi cewa, "Ni na isa na ce ba zan iya zuwa ba, sai dai ni wallahi kunya nake ji." Ya ƙarasa faɗar hakan cike da shagwaɓa tare da yatsuna fuska. Ummi ta ci gaba da shafa sumar kanshi a hankali, daga ƙarshe ta ce, "Daurewa za ka yi ka je gare ta, ba don ta isa ba sai don buƙatar mu." Dini da ke kwance ya sake yamutsa fuska, alamun ya shiga sarƙaƙiya. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Shikenan First Love, zan ware lokacin da zan je gare ta." Ummi ta ce, "Wani irin za ka ware lokacin zuwa gare ta? Kawai yau zuwa gobe ya isa ka tsara komai, don ba mu da wani isasshen lokacin ɓatawa." A kiɗime Dini ya miƙe zaune ya ce, "Haba haba First Love, kar ki min haka. Kar ki min haka man, wani irin yau zuwa gobe? Gaskiya ni gobe ya yi min wuri, don ban shirya zuwa gare ta a goben nan ba. I promise you next week insha Allahu." Next week ya yi nisa, Dini, ka yi ƙoƙari ka je gare ta zuwa jibi. Tamkar mai shirin rushewa da kuka ya ce, "Mhm," alamun ya ji kawai. Ummi ta yi murmushin jin daɗi haɗe da shafa gefen fuskar shi da tafin hannunta. Duk ka bi ka wani rikice tamkar mai jin tsoron yarinyar. Dini ya zaro idanu waje yana wa Ummi wani irin kallo. Shi ɗin ne yake jin tsoron wannan yarinyar? Yarinyar da loma ɗaya zai yi ya gama da ita? Haba First Love, yau kuma ni ne matsoraci? Yana mai nuna kansa da yatsansa sannan ya ci gaba, tsoro na ma ya rasa inda zai ƙare sai akan mace. Mace ma housemate ɗina. Ummi ta yi saurin ɗaga masa hannunta, "Okay, ya isa. To ai kai ɗin ne na ga duk ka yi wani iri tamkar kana jin tsoronta. Alhalin ni na san yarona jarumi ne. Sadaukin namiji abin sha'awar kowace mace. Ka ga yarinyar nan ba ta da wani aibu, uwa uba tana da kyau sosai. Idan Allah ya sa ma aka ci sa'a babies ɗin duk suka yo kama da ita, kaga za mu samu kyawawan babies daga gare ta. Duk maganganun Ummi babu wanda ya ji ya fi ɓata masa rai kamar wai yana jin tsoron yarinyar da wai tana da kyau. Don haka ran shi a ɓace ce, "Ni First Love, ki daina wani ce min tana da kyau. Kyawunta na banza, tunda ni na san ko kama ƙafar mamata ba ta yi ba a kyau ballantana ni. Ba na son ma 'ya'yan su wani yi kama da ita. Zan dai je gare ta ne kawai saboda cika umarninki ba don wani kyawunta ko me ko me ba." Kawai ya miƙe tsaye don ya raba kanshi da sake jin zancen yarinyar da Ummi ta saka shi a gaba da shi, don zamansa a gurin zai iya haddasa wa zuciyarsa kamuwa da wani ciwo mai tsanani. Zuciyarsa cike da haushi ya nufi ɗakinsa ya murɗa haɗe da shigewa bedroom tare da faɗawa kan makeken royal bed ɗin shi. Ya ɗan ja tsaki yayin da bakinsa ke fidda wani irin iska mai zafi. Hannun shi duka ya ɗaura ya yi filo da shi tare da ƙurawa silin ɗin ɗakin ido tamkar mai karanta wani abu. Babu abin da yake banda tunanin yadda zuwansa gurin yarinyar zai kasance. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kwance yana kallon silin ɗin ɗakin, kafin daga baya ya sauke nauyin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Ya fara zancen zuci, ta ina zan fara? A zahirance zan je mata ko a baɗinance? Zuciyarsa ta ba shi amsa, ka je mata kawai a dakenka sak. A'a, kada ka yi haka, ka tsaya dai ka nutsu tukunna, ka san ta inda ya dace ka je mata. Ya sake furzar da iska tare da jan tsaki. Ko ma yaya ne na je mata dolenta ta saurare ni, kuma hakan ba zai hana ni cin ubanta ba da wannan sabon iskancin da ta tsiro min da shi. Har kamar ni, wata ɗiya mace za ta ce ina damun rayuwarta ina shiga lamarinta? Shi Dini da kanshi ya girgiza kanshi kawai, yana sake jin haushinta. Ranar Wednesday ya kama ranar da Ummi ta umarce shi da zuwa gurin yarinyar, don haka tun a safiyar ranar ya gama shirinsa tsaf ta yadda zai isa gare ta a sauƙaƙe. Zaune yake a ɗakinsa ya tasa CCTV kyamara ɗinsa gaba bayan ya fito daga bathroom. Duk wani lungu da saƙo na gangar jikinsa babu inda bai feshe shi da turaren Hamilton ba. Rigar bacci ne sanye a jikinsa mai buɗaɗɗen gaba wanda ya fito da ainihin siffar ta cikakken namiji. Gashin Gashin ƙirjinsa na kwance lub-lub da su, abin sha'awa da buƙatar kowace cikakkiyar mace da ta amsa sunanta, wanda kallo ɗaya mace za ta yi wa ƙirjinsa ta ji hankalinta ya yi mugun tashi, domin duk wata mace mai raunin sha'awa ta kalle shi dole ne ta miƙa kanta gare shi ba tare da ta shirya yin komai ba. Kallon kyamarar yake ba tare da ya ganta ba, ko jin motsinta ko ganin wata alamar da za ta nuna masa tana ɗakin ba. Ga shi bai saita na'urar ɗaukar da bayi ba, ballantana ya ga ko tana ciki. A hankali ya kai hannun shi kan system ya soma duba part ɗin ƙasan, ai kuwa ita ya soma cin karo za ta shigo kicin. Hannunta riƙe da wata ƙaramar leda, fuskarta a ɗan ɗaure, jikinta sanye cikin hijabi kamar ko da yaushe. A hankali ya kuma shiga cikin system ɗin ya dawo part ɗin Nabila. Tsawon lokaci ya ɗauka zaune a gurin tare da yin zancen zuci har sanda ya ga shigowarta ɗakin hannunta riƙe da wasu kaya. Ta maida ƙofar ta rufe tare da murɗa key. Ta ajiye kayan hannunta a gefen bedside ɗinta. Ta yi miƙa mai ɗauke da gajiya sannan ta soma cire kayan jikinta ta shige bathroom wanka. Ta daɗe a cikin bayin kuma har lokacin yana zaune yana faman jiran fitowarta. Har ranshi ya soma ɓaci, a hankali ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa tare da cewa, ko me wannan 'yar iskar yarinyar take a bathroom har yanzu da ta ƙi fitowa? Cikin haka wayarsa ta ɗauki ƙarar sauti mai daɗi. Ya sa hannunsa yana ƙoƙarin janyo wayar ba tare da ya ɗauke idanun shi daga kyamarar ba. A hankali ya soma duba screen ɗin wayar, sunan FK ya gani. Ya ɗauki wayar cike da jin haushi. FK kuwa yana jin Dini ya ɗaga wayar ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, abokina." Dini ya amsa tare da cewa, "Ya aka yi ne, FK?" FK ya yi murmushi sannan ya ce, "Daman zan ce maka ne ka fito da wuri gobe saboda sabbin ma'aikatan da za a ɗauka, don zan fi son a ce kai da kanka za ka yi musu interview da kanka." Dini ya ja tsaki don jin wani sabon haushin da ya caki zuciyarsa, don haka a fusace ya ce, "Idan ban fito da wurin ba fa, sai babu wanda zai yi musu interview ɗin?" FK ya ce, "Akwai man, sai dai zan fi son kai da kanka ka yi musu." Ran Dini ya sake ɓaci, don haka a hasale ya ce, "To ba za a fito da wuri ɗin ba. Kar Allah ya sa a ɗauki ma'aikatan ɗan rainin wayo kawai. Kai zaman uban me kake yi da za ka ce ka fi son ni ne zan yi?" FK ya sassauta murya sannan ya ce, "Haba aboki, ya na ga duk ka ɗauki zafi ne daga yin magana? Me yasa kake yin haka ne? Abin fushi da wanda ba na fushi ba duk yi kake yi. Wallahi Dini, ka dinga saurara wa zuciyarka da yawan saurin fushin nan da kake yi. Don Allah, don zai iya kai ka ya baro." Ya buɗe baki kenan cak ya tsaya ya kasa cewa komai sakamakon ganin fitowar Nabila daga wanka ɗaure da towel iya cinyarta tana goge sassan jikinta zuwa manyan nonuwanta. Jin shirin Dini ya yi yawa ne ya sa FK cewa, "Hello, hello Dini, kana kan layi?" "Mm," Dini ya faɗi haka a kasalance. "Yauwa, yanzu dai abin da za a yi, ka yi ƙoƙari don Allah. Don Allah ka fito goben da wuri saboda ka ga kai ne ka fi cancanta da yin duk wani abin da ya dace a kamfani ɗin." Riƙe kawai Dini yake da wayar a hannun shi, amma gaba ɗaya hankalinsa da gangar jikinsa ba sa gurin FK. Hankalinsa gaba ɗaya ya karkata ga yarinyar da ke cikin kyamarar gabansa. Feshe ilahirin jikinta take yi da turare kamar yadda ya saba gani a duk sanda aka ci sa'ar ya waiwayo gare ta. "Hello Dini, kana ji na kuwa?" "Mm, ina ji, ɗan matsala kawai. Wallahi FK ka cika damuwa wani lokacin. Ka dinga abu tamkar wanda bai san darajar iyali ba." Ya ja tsaki. FK ya zaro idanu waje kamar yana gaban Dini. "Amman dai kai an yi ɗan banzan yaro wallahi. Ni ne ma za ka ce wa ban san darajar iyali ba? Ba laifinka ba ne, ai yanzu ka san daɗin mace dole ka ce haka. Ka manta sanda ake bin ka da aure kana ƙi? Auren da ma kafin ka yi shi sai da aka soma har da maka wasiya, shine don tsabar iskanci da rainin hankali yau ni za ka ce wa ban san darajar iyali ba? Kar Allah ya sa ma ka fito gobe da wuri in ka cika." Dini ya yi shiru kawai yana sauraron FK yana kallon Nabila da ta nufi ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta buɗe. A can ɓangaren Nabila kuwa, bayan ta buɗe firij ta ga drinks kala-kala, ta yi murmushin jin daɗi don ta san aikin Safina ne, don tun da ta zo gidan firij ɗin ya daina kasancewa babu komai a cikinsa. Cike da murmushi ta sa hannunta ta ɗauki Hollandia yogurt ta buɗe tare da kafawa a bakinta. Ta sha sosai sannan ta nufo gadonta riƙe da sauran tana lumshe Shanyayyun idanunta tare da ajiyar kwalin Hollandia ɗin a gefen bedside. Ta kwanta rub da ciki ba tare da ta sanya wa jikinta komai ba, tana sake lumshe idanuwa. Zuciyar Dini ce ta buga da sauri, ya saki ajiyar zuciya a hankali har FK ya ji shi. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Kana jin mutane ka yi musu shiru, sai faman wani sakin numfashi da ajiyar zuciya kake yi. Ko kana sex ne da matarka na kira ka ba tare da sani na ba? Dini ya sake sauke numfashinsa tare da wata ajiyar zuciya, yana jin yadda gabaki ɗaya ilahirin jikinsa ya soma samun sauyin yanayi, ƙafar shi kawai ya dinga motsawa yana jijjiga ta a ƙasa. Ƙarfin hali kawai yake yi gurin sauraron maganar FK, sai da ya furzar da iska mai sanyi sannan ya ce, "Wannan ba damuwarka ba ne, kuma bai zama lallai ka sani ba. Shi yasa na ce maka baka san darajar iyali ba, ka ji haushi. In dan ka san darajar iyali, look at the time you called me." Dini ya ƙarasa faɗar hakan yana jan tsaki. FK ya ɗaga idanun shi yana kallon agogon da ke falon nasa, ƙarfe 11 daidai yanzu ta buga. Ya ce, "Kai, kai dai an yi ɗan iska wallahi, idan iskancinka ya motsa haka kake." Dini ya tari numfashinsa, "Ba haka nake ba, ka dai kiyaye dan gaba." FK ya ja tsaki tare da hanging ɗin kiran gaba ɗaya. Dini ya yi killing smile ɗinsa sannan ya ci gaba da kallonta har sanda ta kwanta ba tare da ta saka komai a jikinta ba. Ya ce, "Very good yarinya, kin san daidai. Hakan ma wata dama ce gare ni." Daga sanda ya ga ta sha Hollandia ɗin nan ya san magana ya ƙare, sai yadda ya yi da ita. Don ita da farkawa sai ya yi mata allurar da za ta rage mata ƙarfin maganin jikinta. A hankali ya miƙe tsaye haɗe da kamo lips ɗinsa na ƙasa yana cizawa a hankali tare da sa hannunsa ya kashe CCTV kyamara ɗin. Sannan ya ɗauki ruwan allura da sirinji ya ƙarasa jikin wata ƙofa ya buɗe ya shiga, sai ga wani burglary glass ya bayyana. Ya zuge glass ɗin cike da nutsuwa. Wata ƙofa ce again ta sake bayyana mai kama da jamb door. Hannun shi ya kai jikin bangon gurin ya ɗauki key ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar tare da turawa a hankali, sai ga shi a cikin ɗakin Nabila. A natse yake ɗaga ƙafafun shi har ya iso inda take kwance, ya tsaya cak yana ƙare mata kallo a hankali. A hankali ya kai hannun shi zai taɓa bayanta, amma ya kasa, kawai ya zuba mata idanu yana ci gaba da kallonta yayin da zuciyarsa ke tsananta bugawa da sauri. Gefenta ya dawo ya zauna, jikinsa na rawa. Da ƙyar ya iya jarumtar sanya hannuwan shi duka ya juyo da ita. Yana juyo ta, towel ɗin da ke ɗaure a jikinta ya kwance, idanun shi fes a kan fresh boobs ɗinta da suke tsaye ƙyam sai sheƙi suke yi da ɗaukar hankali. Ya kafe su da rikitattun idanun shi, zuciyarsa ta tsaya cak ta daina harbawa na wucin gadi, kafin daga baya ta ci gaba. A hankali ya shiga kokuwa da numfashinsa da ke neman tsayawa. Ji yake iskar da ke aiki a ɗakin ta yi masa kaɗan, gaba ɗaya reaction ɗin jikinsa ya sauya, joystick ɗinsa ta miƙe samɓal, jikinsa ya ci gaba da kyarma. A hankali ya zare towel ɗin da ke jikinta gaba ɗaya ta faɗo jikinsa. Dini na jin dirar dukiyar fulaninta bisa ƙirjinsa, tuni ya gigice tare da soma wasa da albarkatun ƙirjinta. Sosai yake shafa breast ɗin haɗe da murza kan nipples ɗinta. Duk ya ruɗe ya ruɗa mata jiki da salonsa. Lips ɗin shi ya ɗaura a kan nipple yana mata wani irin tsotsa a hankali a hankali tare da zagaye a kan nipple ɗinta da harshensa ta yadda ba za ta ji zafi ba, don shi kansa ya ga alamun ba a taɓa shan kan nonuwanta ba. Duk ya ruɗe ya gigice ya soma manta kansa da kuma wacce yake tare da ita. Dukiyar fulaninta banda shan matsa babu abin da suke yi a hannun shi. A hankali ya kai hannun shi ƙasan mararta yana shafawa yana wasa da gurin. Ita kuma bata san a duniyar da take ciki ba, sai wani ƙanƙame shi take ba tare da ta sani ba. A hankali ya zura fingers ɗinsa cikin ƙasanta yana fingering ɗinta yayin da bakinsa da lips ɗinsa still na kan nonuwanta yana kan aikin sarrafa albarkatun ƙirjinta. Cikin wani irin yanayi jikinta ya soma shaking ba tare da ta buɗe idanunta ba. Tsintar hannunta ta yi a jikinsa tana mayar masa da martani cikin wani irin salo. Gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa tunda ta kai hannunta jikinsa ya sake ruɗewa tamkar yadda shi ma ya fidda ta a cikin hankalinta. A cikin baccinta ta dinga jin wani irin abu yana tsirga mata a duk sassan jikinta.
Tun daga tsinyar ƙafafunta har zuwa tsakiyar kanta, most especially ƙasanta da ƙirjinta. Ƙirjinsa take shafawa cikin nutsuwa tare da murza gashin da ke kwance a faɗaɗɗen ƙirjinsa, haɗe da kamo nipple ɗinsa da ke zagaye da gashin tana murzawa. Wani irin numfashi Dini yake fitarwa mai gauraye da daɗi, tare da sake ba da himma gurin gigita mata jiki ta hanyar sake zura yatsansa a cikin ƙasanta da kyau ta yadda zai samu damar buɗe hanyarsa. Don ko rabin fingers ɗinsa yake shiga ƙasanta, ballantana a kai ga uwa uba joystick. Mirginar da ita ya yi ta dawo ƙasan shi tare da gyara mata kwanciyar, sannan ya cire rigar baccin da ke jikinsa tare da ware mata ƙafafunta. Ya sauke bakinsa cikin ƙasanta, ya zura harshensa ciki ya shiga sucking ɗinta. Ita wayyo sai faman turo masa ƙasanta take yi yayin da take can cikin duniyar baccinta, wanda tunaninta ya ta'allaka ne akan irin mafarkin da ta saba yi ne. Dini ya saita kan kaciyarsa a cikin ƙasanta yana kwararo addu'o'in saduwa da iyali. A hankali a hankali yake bi da ita daidai kan kaciyarsa ya shige cikin jikinta, ya ga ta yi wani irin zabura kamar za ta tashi tare da ƙwalla wata irin razananniyar ƙara, can kuma ta koma lu sharaf a kan bed ɗin. Wani irin azaba ta dinga ji a jikinta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Dan raɗaɗin ya ratsa ta fiye da fahimtar mai karatu. Wani shock Dini ya yi shi ma sanda ya ga ta ƙwallara ƙara. Ganin ta koma ta yi shiru ne ya sa shi sakin numfashi da ƙarfin gaske. A nutse ya sake gyara mata kwanciyar, wani irin gurnani take na azaba, amma ina, Dini bai ma san tana yi ba don already ya yi nisa. Haka Dini ya shige ta da ƙarfi saboda ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kwata-kwata bai mata wata wasa ba, tun 1 AM yake kanta har 3 AM, sannan ya sarara mata, shi ma ba don ya ƙoshi ba sai don tausaya mata da ya yi saboda ya san shi ne mutum na farko da ya soma shigarta. A hankali ya ɗaga ta ya koma gefe ya jawo ta a jikinsa ya rungume tsamtsam. Duk da shi ma ba farkon yin shi kenan ba, amma ya dinga jin jikinsa wani iri sakamakon rufaffiyar hanyar da ya buɗe babu sauƙi. Yana nan rungume da ita tsawon lokaci kafin gaba ɗaya ya kwantar da ita, ya miƙe ya je ya ɗauko doguwar riga a cikin kayanta ya saka mata tare da ɗauko sirinjin da ya shigo da shi ya yi mata allura, sannan ya ƙarasa ya buɗe ƙofar shigowa ɗakin don ya san dole Ummi ta san lamarin aika-aikan da ya yi wa yarinyar mutane. Sannan ya tattara inasa inasa ya bar cikin ɗakin ta hanyar da ya shigo. Yana komawa ɗakinsa ya zauna a gefen bed ɗin shi tare da zuba uban tagumi yana zancen zuci. Oh my God, menene haka? Na shiga yarinyar mutane da ƙarfi. Me yasa ban bi ta a hankali ba tunda na san bata taɓa yi ba? Ta yaya za ka sani tunda ka kasa controlling ɗin kanka akan ƙaramar yarinya? Kawai ya tsinci zuciyarsa tana ba shi amsa da hakan. Oh shit, ba haka na so ba, wallahi na so na bi ta a hankali. Sannu ya miƙe rungume da hannuwan shi duka a bayansa ya soma sintiri a cikin ɗakin. Ya kai ya kawo ya rasa me ya kamata ya yi. Tsawon lokaci yana zarya don rasa abin da zai yi. Daga ƙarshe dai ya shiga bathroom tare da shiga cikin bathtub ya zauna ya kunna wa kanshi ruwa a hankali. A hankali ruwan ya dinga sauka a kanshi yana ratsa ko'ina a sassan jikinsa. Ya lumshe rikitattun idanunsa kawai tare da afkawa cikin duniyar tunani. Duk zuciyarsa ta yi masa sanyi, amma ya san bai bi da ita ta hanyar da ta dace ba gurin saduwa da ita. Zuciyarsa ta dinga dusashe aibin abin da ya aikata, yayin da ya dinga jin tamkar ya aikata daidai a game da ita. After all, matarsa ce, bai kamata ma ya zauna yana damun kansa da wani banzan tunani ba. Don haka zuciyarsa ta ba shi ƙarfin gwiwar miƙewa ya yi wankan tsarki mai haɗe da alwala ya fito. Ya zura jallabiyarsa tare da shimfiɗa prayer mat ya soma gabatar da nafiloli da addu'ar Allah ya sa ƙwallonsa ya kai ga raga. Ba shi ya yanke nafilolin da yake ba da ya jiyo kiran sallah daga masallacin da ke cikin gidan. Sannan ya katse ya zauna yana lazumi har zuwa sanda aka tada sallah. Ya miƙe ya gabatar da sallan asuba ya koma ya kwanta ya lumshe rikitattun idanun shi. Da safe sai da ya makara gurin tashi saboda bai wani samu isasshen bacci ba. Haka dai ya shirya cikin sanyin jiki ya nufi ɗakin Ummi, ya same ta rigingine a kan gado, hannunta riƙe da carbi tana lazumi. Safina tana ganin shi ta miƙe tsaye tana gaida shi, sannan ta bar ɗakin ta koma falo.
A hankali Ummi ta zuba masa idanunsa tana kallonsa tare da nazarinsa har ya ƙaraso inda take zauna a gefenta. First love, mun tashi lafiya? Ya faɗi haka kansa na kallon ƙasa. Ta amsa cike da kulawa tana mai sake dubansa da kyau. Dini shiru ya yi, ya rasa ta ina zai soma yi wa Ummi bayanin aika-aikan da ya tsula. Don haka kawai ya miƙe tsaye yana ce mata, "First love, ki min addu'a, ni zan fita ofis, amma don Allah ki riƙe waya a hannunki. In dai na kai ofis zan kira ki, akwai abin da nake son na sanar da ke." Ummi ta ci gaba da duban shi tana mamakin abin da ya ce. "Ko baka da lafiya ne?" Ummi ta tambaye shi. "Lafiya lau nake First love. Ki dai riƙe waya a hannunki." Ummi ta ce, "To, Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." Ya fice daga ɗakin cike da takun sannan na ƙasaita mai ɗaukar hankali. Bayan fitar Dini, Ummi ta shiga tunani me Dini yake son gaya mata da har ya kasa duban idanunta ya sanar mata. Lallai kowane irin magana ce wannan tana da girma kuma akwai matsala a cikinta, domin yaronta baya ɓoye mata komai da ya shafe shi. Bayan kamar minti 30 da fitar shi, kiran shi ya shiga wayar Ummi. Jikin Ummi har rawa yake yi gurin ɗaukan wayar tare da sallama ta amsa muryarta a kasalance. Sai kuma ya yi shiru. "Dini, ina jin ka. Tun bayan fitarka hankalina yake a tashe, ka sanar da ni abin da yake damunka tun kafin zuciyata ta buga." Dini ya rintsa idanun shi sosai tare da fidda numfashi don yana jin kunyar abin da zai faɗa ɗin, sannan ya ce, "Um." Sai kuma ya sake yin shiru. "Ka ce me Dini? Ka min magana man." "Ummi, ki nutsu, ƙoƙari nake yi in sanar miki daman akan yarinyar nan ce." "Mhm. Me ya samu yarinyar? Ina sauraron ka." A hankali ya sake sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba. "A taƙaice wallahi First Love, aika-aika na yi mata ba tare da ta sani ba. Don Allah First Love, ki je ki duba ta, tana cikin wani hali." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi ta shiga jerowa babu ƙaƙƙautawa. Ta miƙe tsaye riƙe da wayar tana sallallami. "Yanzu Dini, abin da ka aikata kenan shine ka gagara gaya min sai a waya? Idan wani abu ya samu ɗiyar mutane, me kake son na ce wa ‘'yan uwanta, um?" Muryarsa a sanyaye ya ce, "I'm sorry First Love," tare da hanging ɗin kiran don bai son jin tashin hankalin umminsa da za ta shiga. Jiki na rawa Ummi ta nufi ɗakin Nabila, kwance ta iske ta tamkar wata matacciya a kan bed. Gaba ɗaya gashin kanta a tarwatse, ko fuskarta ba a iya hangowa. Ummi ta fashe da kuka tana ƙarasawa gare ta tare da ɗaga hannunta. Ta ji ya sake, aiko a gigice ta yi hanyar bayi da sauri ta ɗibo ruwa ta shiga kwara mata. Duk yawan ruwan da Ummi ta dinga watsawa Nabila ba ta farka ba, asali ma ko motsawa ba ta yi ba. Hankalin Ummi ya kai ƙololuwa gurin tashi. Ba ta san lokacin da ta isa inda Nabila take kwance ba, ta rungumo ta gaba ɗaya a jikinta tana jijjiga ta tare da kiran sunanta. "Nabila, Nabila, please Nabila, ki tashi." Still shiru kuma babu wata alamar numfashi a tare da ita. Ummi ta tsorata da ganin halin da yarinyar take ciki. A gigice ta ɗauki wayarta ta soma neman layin Dini. Kira ɗaya ya ɗauka yana "First Love." Ummi ta fashe da wani irin matsanancin kuka sannan ta ce, "Kai wato kana can kana lamarinka ka bar yarinyar mutane cikin halin ha'ula'i ko? Wallahi ka zo don ubanka don ka kashe yarinyar mutane." Sannan ta ajiye wayar ba tare da ma ta kashe ba. Ta ci gaba da jijjiga Nabila tana kuka tana kiran sunanta. Ba a yi cikakken minti 15 ba sai ga Dini ya iso tare da doctor da ke duba ma'aikatan gidan. Allah ya sa babu kowa a gidan, Zinat ta tafi makaranta yayin da Safinat sun fita tare da Laraba zuwa Just Right. A rikice ya ƙarasa shigowa ɗakin, idanun shi ƙyam a kan Nabila da ke kwance. Take zuciyarsa ta buga, ya juya da sauri yana tambayar Ummi wani hali take ciki. Ummi ta dube shi tare da watsa masa wata uwar harara. Shi kansa ba zai iya cewa ga irin ruɗanin da ya shiga ba sanda ya shiga ɗakin ya ga halin da yarinyar mutane take ciki. Banda ambaton sunan Allah babu abin da yake a ƙasan zuciyarsa, ya kasa cewa komai sai nuni da ya yi wa likita da ya soma yin abin da ya kawo shi.